Wannan wani aiki ne mai sauƙi, mai kuma ƙarfi, mai kuma saurin kamawa, ma'ana wanda ake saurin ganin ijaba ta sauka a kansa. Domin aiki ne mujarrabi, shi yasa muka ga ya dace a ce a hali da ake ciki na rayuwa, ya dace a ce mun kawo muku bayaninsa, domin aiki ne kamar yadda muka ce muku mai sauƙi wanda kowa zai iya aikatawa. Mata za su iya aikata, maza za su iya aikatawa. To, za mu yi bayanin yadda aikin yake in Allah ya so ya yarda. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan makaranta tamu mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'idoji na Alƙur'ani mai girma da kuma tsirran itatuwa ta yadda za ka haɗa wannan da wannan domin samun waraka ko biyan buƙata a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka yi muku bayani tun a farko, to shine yanzu abin da za mu kawo muku cikakken wannan bayani cikin yardar Allah. Shi yanda aikin yake, misali kullum da daddare idan ka zo za ka kwanta, za ka yi alwala, sai ka yi sallah raka'a huɗu. Idan ka yi sallah raka'a huɗu, sai ka karanta wannan addu'ar kamar haka, ga ta za mu karanta. Rabbana aftahu bainana wa bainal qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana aftahu bainana wa bainal qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana fatahu bainana wa bainal qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Ƙafa 19, ƙafa 19. Ka faɗa Allah buƙatarka. Kada ka tashi daga gurin da kai sallan sai kai wannan. Za ga abin mamaki. A rinka istighfari, a rinka sadaka yayin da aka yi aiki. Insha Allahu ta'ala za a ga abin mamaki. Sirri ne mujarrabi, sirrika ne mujarrabai wanda ake kawowa a yi ƙoƙari a rinka jarrabawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar mana da ijaba baki ɗaya. Kuma sannan ‘yan uwa masu tarin albarka, idan aka yi addu'o'i aka gama aka samu dama, mu ma a saka mu a cikin addu'a insha Allahu ta'ala. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Idan har ba a gama fahimta ba ko ba a gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp 080 88 42 06 87. Ga ta nan insha Allahu ta'ala za a iya yi mana magana ko a duba sauran bidiyoyin da muka ɗora a cikin wannan channel, za a samu nambar WhatsApp ɗin, sai a mana magana ta WhatsApp domin neman tambaya ko ƙarin bayani insha Allahu ta'ala. Hada wassalam.